Bari kuma mu dawo nan Kano mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Garin Malam, a inda rahotanni ke bayyana yadda wata matashiya mai suna Khadija Ibrahim ta riga mu gidan gaskiya bayan da ake zargin wani saurayinta da suka yi shekaru 4 suna soyayya. Ƙarshe dai shine ya hilace ta gami da jefa ta wancan kogi. Wannan dai na zuwa ne biyo bayan batan daban da Khadija ta yi kwanaki 2 ba ta gida, wanda kuma a ci gaba da tsananta bincike aka gano wata gawa a cikin wancan kogi da ke garin na Garin Malam, wanda kuma bayan ɗauko ta ne aka gane cewar lallai Khadija ce. To sai dai a iya cewar allura ta tono garma, musamman ma da yadda bayanai ke ƙara biyo baya cewar shekaru 4 da suka shafe da saurayin nata ana soyayya, wato dai Yakubu Ibrahim, mai faruwa ta faru da har ta kai ga juna biya shiga tsakani, kamar da yadda mahaifinta ke cewa.
Muna zuwa ina sauka ni na fara budawa ma na ganta ita ce, na ce zahiri ita ce. A yanayi da na ganta a yanayin ta mutu, kuma yanayin da muka gani da aka zo lokacin da aka zo ma'aikacin ya ɗauki hoto ya fuskata ya ɗauka, sannan muka ɗora ta aka tafi kura aka je suka nan ma suka haska iya fuskarta, to da kaya jikinta ba a cire an ga abin da suke mata ba daga baya. Bacin mun dawo gida nan ma an mata wanka za a yi mata sutura, sai kuma wani yayana nan shine ya zo ya ce bai yadda ba, sai ya je ya ga yanayin jikinta, shine ya shiga ciki ya je ya isa aka kwaɓe ta ya gani ai yarinyar an ɗaure mata hannu nan, kuma sannan an ta dukanta ne har ta mutu. Duka ne aka na duka kawai, an daddake ta ne, duka ne yasa duk jikinta ya yi rudu-rudu haka, don har fata ta nan ta tashi ta daddaye saboda duka, da hannayen cikin ta nan da fuskar ta nan da hannayenta da ƙafafuwanta duk dai ga nan duka ne. To shine he ma'aikata suka ce to ai dole yanzu sai an zo an ɗauke ta an koma da ita asibiti an daɗa yau wannan ɗinta su bincike sosai a kai.
To yanzu misali kai a matsayinka na mahaifinta, wa kake zargi da ya kashe maka ɗan?
Eh to wanda nake zargi kawai wannan yaro Yakubu Ibrahim shi muke zargi. Daga baya muka ji ma bacin sun ya nuna sun bata da wannan din, sai kuma muka ji ma har ya kai kuɗin auren sa ma gidan wata. Daman dai kawai abin da ya shirya ganin ya yi mata wannan juna ya ci ya cuce ta ya zalunce ta, shine i kawo din ma har suka ɗebi sanadin da suka rabu. Hukuma abin da nake so ta yi kawai hukuma ta biya wannan yarinya hakinta, neman mata hakinta shine mafita.
Sai dai a nata ɓangaren mahaifiyar Khadija ta bayyana cewa lallai abin da ya faru hakan ne, to amma dai su kansu wai bata ankara ba kasancewarta mahaifiyarta da suke kwana a ɗaki su kuma hantse tare har sai da juna biyun ya kai watanni 5.
Eh, na ji raɗaɗi a raina, raina kuma ya ɓaci. Sai na zo na same ta, sai muka mata tambayoyi. Ita ke ce mana tabbas shi ya yi mata ciki, shi saurayin na Yakubu, sunansa Yakubu.
Wanda kuka yi alkawarin zai aure.
Yawa, eh, shi ne sai muka tambaye shi, ya karɓi waya, akwai waya a hannunta, sai ya ce ta bashi wannan waya zai siyar zai yi amfanin gona. Sai na ce masa to ya karɓi wannan waya.
Ni ta ce ko shi ya siya?
Sai ya sai mata. Sai izo sai take cewa kuɗin ma ba zai ishe shi ban daɗa masa 4,000 ne kam a hannuna ina da je gurin ummanki in tana da kuɗi mu ta daɗa mana mu daɗa ta ranta mu. Sai na gamce to na ɗabu 4,000 na bashi zancen waya kamar zai biya.
Kin saki jikinki cewar sarki.
Yawwa sosai ma kuwa shi na ba su. To kuma da zancen wannan al'amarin ya ga ya faru sai kan ci ba zai siya wannan waya ba, kuma kada kuma kiran shi ta ba yi ba saurayinta bane, kada kuma kiran shi ba saurayinta bane, ina ta mata da yawa nan a barazana ga yawwa. Na zo gida bata biyo ni ba, sai na kira na lamba waya ta a hannunta, na ce baban ta kira mun waya.
Tunda waya ki tana hannunta.
Dan ta waya tana hannunta, sai ya kira mu na waya, sai muka je ta a rufe. An jima muka je ta a rufe. Can yan uwana suna ta kira na a waya su gaya mun wannan fa mutumi Hadiza ba ta annan ba take ba. Da ta tafi ce ta da bata dawo ba, bata dawo ba. To kuma babu waya. Sai da gari ya waye sai ta turo min yaro ya aka na rufe waya za a yi magana da ni. Sai na ce wallahi ban bata hannu tana hannun Khadija. Sai su to Hadiza bata kwama tun da wannan kira da aka yi mata to bata ba dawo ba.
Amma baki taɓa lura wani alama ko wani abu?
Allah yariya da mai alkunya ce ko mai alkunya ce ba taɓa sanin ka sama tana al'ada ba, wanda ne gane wasu al'amura nata ba taɓa sani ba. Ta shigo cikin al'amuran hukuma ta dafa mana ta ga halin da aka saka mu a ciki. Inda kawo misalin ko da yi mata cikin nan ya ce ya karɓi cikin nan, mun haƙura mun karɓi kaddara. To kuma ya kasance da wannan cuta da zalunci da aka yi mana yau, don wannan kamar zalunta mu aka yi da ni ga ya harba ta da rayuwarta. Na tsinci labari ya ƙona min rai, na yi kuka, na yi kuka, na kuka, abin ya ƙona min rai sosai.
Da wani kira ba bisa kuma a wannan garin an ce kamar wannan ne kashi na biyu, menene kiran ki ga iyaye da su sauran iyaye maza da mata da su kansu 'yan matan ma haka?
Ni to ina kiya musu wannan kamar misali ya zama musu izina da kowa da kowa Mu lura.
Yanzu haka dai rahotanni sun bayyana cewar Yakubu Ibrahim na hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Kano domin dai ci gaba da bincike, wanda kuma idan Allah ya so a shirinmu na gaba muna tafe da yadda lamarin zai kasance.